من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. وبعد، يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai abin da ya so sadda ya so a inda ya so, da ya damu a wannan gari na Ɗarin Guru, wanda yake nisa in ce wannan shine shigowa ta ta biyu a wannan gari domin karɓa gayyata ta walima wanda wasu 'yan uwa Allah ya albarkace su da aure kuma suka bi koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman da suka gabata sun yi ta bayani cewa an ce walima dama dai shine asali, wannan sai mu ce wani nuru ne ala nurin. Don haka kuma maluma sun gabata, Malam Buhari Bazza, Malam Hamisu Bakon Idi, to da ce ma mun isu da abin da suka yi wa'azi muka ce sadakallahu azim muka rufe, sai mu ce wa'azin ya kai. Amma dai an nemi nima in zo in an ba da ainihin tawa gudunma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To ni abun da nake kira kusan dai sun yi ta ba da shawarwari. To ni kuma abun da nake kira har yanzu dai ya shafi shawarwari ga su ma'aurata da ma duka al'ummar musulmi baki ɗaya, waɗanda suka halarci nan da waɗanda sauti ke kai ma da waɗanda ma ke kallo wannan abin ta social media. Wato akwai wani babban muhimmin abu wanda yake da yawa mazaje suna sakaci da shi, shine kulawa da addinin mace. Za a ga namiji yana ƙoƙarin ciyarwa, yana ƙoƙarin shayarwa, yana ƙoƙarin tufatarwa, yana ƙoƙarin tare da wurin shiga, yana ƙoƙarin dukan wasu abubuwa lawazin waɗanda suka lazumce za ga ya kiyaye. Amma a ɓangaren addini to da yawa ana sakaci, ana ko oho. Yawan mu sani mata fa matsala gare su, kamar yadda malami ya muna bayani yanzu cewa an halice su da karkatar ta awaza. Wato in ba ka tsaya ka zan namijin gaske ba, to wallahi a ɓangaren addini za a samu matsala. Saboda me? Da yawa za ka ga mace lokacin da tana wani aiki, to ba za ta iya sakin wannan aikin lokacin sallah ya ta je ta yi sallah. Dole sai ka kula. Za ka yi maciya ki tashi ki sallah ko da da asuba na ta ce ma to na tashi, kila ko da haka taya da masallaci in mai tsayawa na hatta ila qurbi dole shi ko da haka ya dawo kai ko ta kwance. Don haka wannan ɓangaren dole ne a kula. An ramma dama Allah madaukakin sarki ya umur ya ce ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am. Na'am. To a gurguje wannan aya ba sai na bi ta daki daki ba. A gurguje wannan aya Allah subhanahu wataala yana kiran masu imani da su kare kansu da iyalansu daga shiga wuta. Allah ya bayani makamashin wutan, na ji malamin da gabata ya bayani wa qudu hannasu wal hijara. To wannan babu yadda za a yi ka kare kanka, ka kare iyalanka, sai ka tsaya ka yi addinin kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Su ma iyalan na ka yi ƙoƙari sun tsaya kaga suna yi. Da yawa abubuwa a kama inda yake sun shafi mata, idan ba ka tsaya ka karantar da su karantar suwa na gaske ba. Shi yasa wani bi da yawa idan muka je irin wannan malamin mu, ɗaya daga cikin malamin, Malam Aliyu Sharu Gwarwa, ya ce ai ba auren jahila. Wannan dole ne ka tsaya kai idan mata yi karatu a gida, walillahi alhamdu, ɗori ne za ka yi. In ma ba ta yi karatu ba, to aiki ya same ka. Da yawa za ka samu Mace duk sauran abubuwan da suka shafi girki da rukunai da shika-shikan girki da farilloli da mustahabbai da duk abun da shafi da girki ya daɗi ta iya. Amma wallahi wata yanka tuntuɓe to ji abin da shafi rukunan sallah, to akwai matsala. Mu ɗauka ma abin da shafi wankan janaba. A wajen wankan janaba in ba kula ba, to da yawa za ka samu su mata ba wankan janaba suke yi ba. Me dalili akan wannan? Za ka ga wata ta yi wanka amma tana da sabon kitso, don haka ba za ta iya ta zuba maka ba. To duk wadda ta yi wanka ba ta wanke kan nata a lokacin da take wankan janaba ko wankan ɗaukewar jini haila, janaba tana nan tare da ita. Ashe kuma kaga da sallar take babu ta. Ashe kuma ana nan zaune ana ganin kamar ana addini, alhali ba addini. Akwai wata mata wadda ne taɓa magana da ita, ta tambaye ta ce to ita tana ganin in ta wanke kanta da ɗaya kai bai bushe ba kaza da sauransu. Ni ce wannan ki sani duk wankan da ki baki wanke kan nan ba, wannan wankan bai ba, don haka janabar tana nan. To wannan dole sai an kula da wannan. Sannan da yawa za ka ga ainihin kamar da ne ambata akwai buƙata ƙwarai musamman wajen kitson ma a kula da wani kitson mace ya kamata ta yi. Idan muka ɗauko littafin Shehu Usman Dan Fodiyo, Bayanul Bid'a Shaytaniya da kuma Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yana bayanin daga cikin abun da sun ka kirkiro na bidiyoyi cewa mace idan za ta yi wanka sai ta walwala kitsonta, amma ce haisu kana marhuwan ya dakhulul ma'u fi, a ce sai ta walwala kitson. Yace amma lokacin da kitson za an sassauta shi ruwa suna iya su shiga. Yace amma idza kana gairu marhuyin fala budda min hallihi. Yace in ba sassautace ba an mace kitson an tsuke, Usman Dan Fodio ya ce ba makawa sai an walwale shi. To wannan dole kaga nan ma ya kamata hatta da kitson da mata ke a san wani irin kitso ne za su yi. Shin kitso idan an ka daddaga ruwa suna yi don wankewa an ka ce ba shafawa ba. Wajen arwalla ne da ake shafawa aka ce idan mutum in ta shafa akan tsorayen kawai yayi, amma wannan wankewa ne ana son ruwa su kai ga fata. Shi yasa za ga ma an ce sai an yi takhalilu sha'ari. To wannan yana da kyau a kula da wannan. Kenan dai a taƙaice da mu mazan da mu matan, da mu mazan da su matan duka akwai buƙatar mu tsaya mu yi karatu. Duk akwai buƙata tsaya karatu domin addinin nan gaba ɗayan gina shi ne akan basira, akan ilimi. Ba yadda za ka yi addini da son rai, ka yi addini da ganin dama, ka yi addini da hake so, a ce kuma addini ya dole ne sai an tsaya a yi karatu. Shi yasa aya Allah madaukin sarki a wurare da dama yake kiran mu na mu taya mu tsayi mu nemi ilimi, kuma yana bayyana muna irin falalar ilimi da fifikonsa da bambancinsa da sauran wanda bai da ilimi din. Don haka dole ne a tsaya a koya mata, a koya musu sallah, a koya musu tsalki, a koya musu dukkan wasu ibada, kai har ma da kwanciya auren. Ai shari'a ta da za a yi shi. An ce ka zo dai ka fara mata ka sai ka yi wasa da ita. Bayan ka wasa da ita ma akwai addu'a da an ka ce za ka yi, wanda yake yanzu Mallam Hamisu ya karanta mana wani yana yi ashe yaro ya ɗauke. To wannan yana da kyau dole kuma ka sanar da ita, ita ma ta sani. Yanzu misali akwai abin da aka ce lokacin da mutum ya zo yana ango, aka kawo amarya, ya yi sallah raka'a biyu, tana bayansa sai ya jiyo ya riƙa gashin goshinta ya addu'a. To don Allah idan ba islamiyya ta ba ta yi karatu ba, dan zuwan ta tana amarya, kun kace to ta mai sallah ta tsaya bayan ka, ana assalamu alaikum ka jiyo ka kan magoshinta me za a yi? Kila tserewa za ta yi. Don tana ganin to mi haka ne da kana da mata kai, kila ma an kai daidai da ta ce kai kan ta sa ta ce to ai kila ma ya yake in ba anya ba. Don haka a taƙaice ilimi wajibi na mu tahi tsaye mu nemi ilimi. Ga yaran nan Allah ya ba mu su, a yi ƙoƙari a karantar da su kafin su kai lokacin da za su yi auren, ya zama sun san hukunce hukunce auren. Da yawa matsalar da muke samu, za ka ga mutum yana neman kuɗi shi aure, za ka ga duk irin abun da ya kamata ya nema na ya aure, amma me ake samun matsala wajen hukunce hukunce auren ba zai tsaya neme su ba. Kuma kada mu manta karatunmu na farko, idan muka ɗauko hadari, ai abin da ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Bai halatta gare shi ya aikata kowane irin aiki sai ya san menene hukunci Allah cikin wannan aikin. Ashe aure filan ne, aiki ne, bai halatta kai auren sai ka san menene hukuncin aure a shari'ar musulunci. Wace irin mace ya kamata aura, menene dokokin aure, ya ya kamata ya auro, ya za a zama da matar, ita ma ya za ta zauna da mijinta. Wannan dole akwai buƙatar neman ilimin sa. Wanda yake idan muka duba yanzu hatta da sigan mu ta hidiba, wato ta neman aure, abin kwata-kwata ya saba mai ƙa'ida, ya saba mai shari'a. Son rai ne kawai ake yi. Wanda yake a musulunci idan ka ji kana son ɗaya mace ko ɗiyar wata, bai halatta kai kaɗai gaban kanka ka fara magana da ita sai ka nemi waɗanda awaliyanta sun baka dama. Amma yanzu alaramma ba haka ake neman aure ba. Kawai kila ga hanya ko ta waya ma Ta WhatsApp ko ta message aka kama tura maganganu, sai abu ya yi nisa sannan a ce to wani yana so. To wannan duka yana da kyau a hito a karantar da mu wannan abubuwan. Sannan ya ku ainihin iyaye, musamman waɗanda Allah ya ba 'ya'ya mata, a rage dogon guri. Wanda yake dogon gurin da ake sawa shi yasa ga 'ya'ya mata nan, wasu 'yan mata, wasu zaurawa sun yawa. Saboda me? Saboda irin jidalin da ke cikin aure ɗin nan. Yanzu mu duba a inda ya shahi birane, ban san ma irin nan ba da yake kila abubuwan ba su da kawo ba. Idan aka ce ka ga yarinya kana so, irin kayan da ake a kai na an gani ana so ɗin nan, sai ka aza shago ne za a buɗa. Sakatare, ko ba haka ba? Sai ka aza, ka ga wai ma an tara mutane, an ɗauki motoci, ƙila mota biyar, mota 10, gwargwadon irin al'umma ka mutane da gare ka, gwargwadon yau motocin da za a ɗauka, wai kayan an gani ana so za a kai. Ina aka samu wannan? Kaga muna ɗaukar abubuwa muna wahalar da kanmu, shi yasa ga yaran nan mata da maza, samari ga suna suna son aure, auren ya gagara saboda luran sun yawa. Ga 'yan matan suna son aure, auren ya gagara. Don haka ina kira gare mu, mu koma wa koyarwa addinin Musulunci a wajen wannan aurar ta mu. Ta wannan yawan matan da ake gani suna da yawa, za mu iya rage su, domin ba mu ya kare su duka, tunda wannan mujiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ƙarshen zamani da za su yawa. Amma dai da za a bi shari'a wajen auren, ya zama ango bai wahala ba, uban amarya bai wahala ba, to za a rage wannan matan. Da yake na ga sakatare ya tsaye dama tun da na jance tabaka lasa ne, a nan nake addu'a wannan angwayen Allah ya sanya wa aure albarka, auren su albarka, Allah ya ba su zuriya ɗayi ba, Allah ya hore musu abin da suka ɗauki nauyin da aka ɗora musu. Mata, Allah ya ba su ikon biyayya gare su. Haka muna da matasa ga sunan birde ina gani waɗanda ba su yi aure ba, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya hore musu abin da suka yi aure, ya ba su mataye na gari. Ban ji kun ce amin ba, ko kun wasa? Ko kun wasa? To haka 'yan mata da sauran da ba su da maza, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya hore musu ainihin mazaje na gari masu ɗaukar nauyinsu, masu kulawa da su. Da haka kuma nike ƙara jinjinawa ga wannan local government ta Shagari. Wato akwai abin da ban mamaki da nisan Shagari local government, duk wani ciyaman wanda suka yi na local government, duk inda ake irin wannan aikin da shi ake. Yanzu ga sunan ciyamomin da masu ci da waɗanda tsohi ga sunan tare da mu. Allah shi ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku son sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ranku, kuma wannan aikin da kuke Allah ya sa shi cikin mizanin kyawun ayyukanku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Dr. Abdullahi Bakar Dingyadi kenan da Alarma Abdullahi Bakar Wurno suka jagorance mu ga abin da muka saurara, tare da yabo da jinjina ga waɗanda suke jagororin Shagari Local Government, wanda ke kan amadahun iko a yanzu da wanda suka riƙa inda aka hito. Alhaji Dande Ango Shagari ya samu isowa da sauran jama'a girma da arziki da ke tare da shi. Wannan walima dai sai mu ce madalla, madalla, madalla da yadda jama'a suka haɗu. Kuma dokta ya ƙara ƙarfafa mu ga musamman muhimmancin addini ga mata a ɗakunansu na aure, abin da ya shafi wankan janaba, sallah, alwala, da abin da ya shafi haila da kyakkyawar zamantakewa, da kuma irin al'adu da bidiyo da suka kewaye abin da ya shafi aure. Ga mazan na son aure, ga mata na son aure, amma kuma wasu al'adu sun gitta. To Allah ba mu ikon gyarawa. Muna ƙara maimaita maraba da marhabin ga waɗannan tsohin shugabanni, Alhaji Aliyu Ɗantani Shagari da Alhaji